Rariya, rariya, amaryar lalle, amarya. Sai miyo daidaitawa, amaryar lalle, amarya. Amaryar lalle, amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ka ba mu guri na ci.
Hajiya, muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma kawai ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya. Amarya, amaryar lalle. Amaryar lalle, amarya.
Ni matar aure. Zama da gwani daɗi in bai lalace ba. Ina da tsayayye na bai canza min ba. Samu da rashi bawa bai isa wa kai na yi ba. Jarabawa ta faɗo da.
Me yasa ba za ka daina bibiya ta ba?
A yanzu ba wajen ki na zo ba, na zo duba maras lafiya ne da kuma aikin lada. Shi kuma aikin lada kin san ba ɗaukewa kowa ba.
Allah ya san abin da ke cikin zuciyan bawansa, sharri ko alkhairi. Kuma lokaci yake ba wa bawansa ya gani idan zai fahimci daidai ya tuba. Ba wai don ya gagare shi ba.
Tana da kyau. A duk lokacin da na ganta sai na ƙara jin zan iya sadaukar da komai a kai.
Na gode, iko sai Allah. Da suke kashi. La ilaha illallah. Kada ba ku haɗu ba. Yanzun nan fa ya fita.
Haɗuwa da wa?
Dr. Wama, Dr. Najib. Bawan Allah nan mutumin kirki ya biya mana dukkanin kuɗin da ake buƙata, har ma da wanda za a buƙata nan gaba, har ma da kayan murmurewa.
Ban san shi ba.
Ni na san shi, tunda ya nuna min hanyar da zan fahimce shi. Kadda shi ya siya miki mota.
Wani irin magana kike yi haka? Wani irin magana kike yi a gaban mara lafiya da watakila za ta iya firgita shi?
Wallahi ko shi da zai iya magana da ya gode mishi. Bawan Allah nan mutumin kirki, ashe kullum sai ya zaga asibitoci ya rarraba marasa lafiya kyaututtuka. Bai ma san mahaifinki ba lafiya ba, kawai ya shigo asibiti ne.
Sannu ba.
Jufa!
Tufa!
Kai, kai. Kai ban kana kiran mutum kamar makaho, mene sai kira na kake yi gani?
Na kira ki ba da yake anta ba.
To gani, me? Ka ishe ni da surutu da Allah me?
Tufa. Kar ki manta ni fa mijinki ne. Kike nan don Allah ya banni a haka sai ki riƙe min irin wannan ba kyau ga.
Dan Allah, dan Annabi ka tsaida wannan surutun da mitan nan taka. Menene gani?
Kinga nake cewa ki siyo min magani na ya ƙare ba ki siyo ba ki.
Shine kawai? To maganin nan dai zan je in siyo shi yau in huta da wannan ƙwazzabar mitar taka. Ko ba magani ba zan siyo. In huta da surutu da ƙwazzabar ka da mitar ka zan siyo maganin nan yau. Haba.
Ah, my boy, Muhsin. Ya karatun?
Lafiya ƙalau.
Makarantar komai normal?
Daidai.
Ya yi kyau. Haka ake so. Ina ganin mu tsallaka mu samu abin hawa a can. Ne yadda eh. Bakin hanya, wait, wait, yawwa.
Daddy, ka san wani abu kuwa?
Ah, no, sai ka faɗa.
Yau 'yan ajin suka yi ta murna da suka gani. Ashe suna sona?
Sun ai suna son ka. 'Yan ajin ku masu ƙaunarka ne, abokanka ne. Shi yasa nake gaya ma ko da yaushe idan wani abokinka ya maka wani abu, har ka ce za ka yi saurin fushi, ka ce za ka rama, saboda abokinka ne.
Insha Allah, Daddy. Tunda yanzu na ga ba sa tsokana ta.
Masha Allah. Direba.
Oga.
Kana gudu da adaidaitan nan fa da yawa, ka rage, ba fa barin gari za mu yi ba fa.
Ok, ba damuwa.
Sadiq.
Yes, sir.
Ina so za ka je asibiti ka je ka yi settling bills ɗin nan.
To.
Sannan kuma a ajiye deposit. Sannan na so ka zauna da shi likitan.
Okay, sir.
Ku tattauna da shi duk wani abu da ake da buƙata ya yi musu, ba sai an jira mu ba. Mun zo duk abin da aka yi za mu yi, za mu biya. Sannan ita Umma Farida a bata 500,000.
Okay, sir.
Sannan ka gaya mata ni na ce duk wani abu da suke da buƙata to a tuntuɓe mu, kada ta yi ƙasa a gwiwa.
Okay, sir.
Yeah, abin da nake so a je kenan.
Shikenan sir, insha Allah yanda kake so haka za a yi.
To, masha Allah. Ya maganar mutumin na kuwa, ana ta bincike a kansa?
Wa kenan ko Habib?
Kai ma ka san shi nake nufi. Me yake ciki yanzu, ko dai har yanzu yana ta gararan ba a gari?
Yana nan dai ya ɗan buɗe wajen POS a bakin hanya. Kuma yana ɗan jarabta rayuwa haka. Sannan from what I observe, yana ɗan yin harka dai kaɗan kaɗan.
Yana dai surviving. Just go and do as I instructed you today.
Okay, sir.
Eh, Allah ya ba mu sa'a. Go just do whatever it is.
Muna da shi, 8,000 ne.
Alhamdulillah. Gashi, cire kuɗin.
Ya ba mu da POS, sai dai ki je nan waje. Akwai mai POS ta yamma haka, sai ki ciro ki kawo mu.
Ok, to bari muku transfer, ko?
Wallahi ogana baya nan, kuma shi ne yake ganin alert ɗin sun shiga meeting ne, wayan shi kuma baya shiga.
Tsugunna dai bata ƙare ba.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Ba komai.
Saving ne ko current?
Saving ne.
5,000 ko?
5,000.
A'a, Zulfa, Zulfa.
Habibu, me kake a nan?
Sana'a mana.
Habibu, sana'a?
Eh.
Habibu, inda gaskiya taka ta kawo ka kenan? Ai wallahi na ɗauka iwar haka ka zama babban accountant janar na ƙasa. Sai kuma ga ka a nan, kai ba mai gadi ba, duk ƙura ta baɗe ka an addabe ka da hon.
To duk da dai gaskiya ta bata sa na zama babban akanta na ƙasa ba, ai kuma bata kai ni dai gidan ɗan kanda ba ko? Na daki gabza. Yawwa, ya yi approve.
Ikon Allah. A ƙwarai. Wallahi kai kan ba ku je bursin ba, mu mun je. Amma gaskiyar ta ku ai ga inda ta wullo ka.
To ai gwara wannan halali na nake nema, ko ba haka ba? Na fi wanda na zo na tara kuɗi ta hanyar haramun, na ji kunyar duniya, wanda kuma har in ban sama na yi istighfari na yi gafar Ubangiji ba na nema, haka zan je lahirar nema kuma in ji kunya. Na yi 2-0 kenan, ba can ba nan.
Zan samu 50,000 nan?
A ban da 50.
Ah, Habibu, ya haka?
Me ya faru kuma?
POS ɗin ma duk karma karma ne? A masu POS ɗin ma kai matsiyaci ne? Hai. Ban 30.
Eh, za a samu 30. Current ne ko saving?
Da mene maka kama?
To, al'amari na zuwa gidan ɗan kande, ai na ɗauka komai ya saɓule.
Ka san shi zuwa gidan ɗan kande sai mai sa'a.
To, shikenan. A jefa password. Lalle gwamnati tana ƙoƙari. Ni da na zargi cewa da ake ci da mutanen nan ana fada wannan maƙudan kuɗin ƙarya ne. Ashe da ƙanshin gaskiya.
Sosai. Ba ka gani ba a jiki?
Yawwa, ya approve. Ashe da suke cewa kowa yana cin sama da miliyan 1 ɗin nan da waye a wata, ashe gaske.
Amma harkar ma ka faɗa kai.
Eh, gashi karɓi. Allah ya samu dace.
Amin. Na sarki. Ga wannan. Sai a haɗa a ƙara na cefane. Dan na san za ka daɗe baka haɗa wannan jarin ba ma.
Halaliya dai ce. Ana nan da yanda ake. Yaya abun yake, ai na san halali na zan ci. Kuma na san na taimaka miki a rayuwa ai. Ana nan dai halin yanda yake dai ana nan ba a canja ba. Allah ya kyauta.
To ai tunda ba shi da ko sisi yanzu tarko ba zai wahalar kama shi ba. Allah sarki. Wallahi ya bani tausayi, amma dole dai mu bi hanyar da ya kamata da muka faro ni da Najwa. Asha. Bawa Allah harkar POS ya koma. Kai! Hello? Kika ce 1 million? To ai ta yi ma sauƙi. Ki ajiye min, insha Allahu gobe zan zo na karɓa. Okay. Ba damuwa.
Kana zaune kana zaman jira na ko? To gashi dai maganin na siyo, sai a bani na sarara.
Thank you. Dilfa.
Na?
Dauna na so ta min magana da ke.
In magana kuma wace iriyar magana dan Allah? Na dawo na gaji, ina so in huta in yi bacci. Tsakanin da Allah ka ce mu bari gobe da safe sai mu yi magana.
Dilfa, ki zauna. Ina so magana mai muhimmanci.
Na zauna ina jin ka.
Wa duniya hankali. Sani bayan mutuwa akwai wata rayuwa. Mutum ya yi mai kyau zai ga mai. In kuma mutum ya yi akasin haka zai gani.
Alhaji, ai tuntuni na daɗe da sauraron irin waɗannan maganganun naka. Kawai ka tafi straight ka gaya min menene, me ya faru?
Anyways, ke matata ce. Na sani kina da ‘yanci da ikon ki taɓa dukiyata. Amma fata ta yi yawa. Yawa fata.
Wai kawai saboda na ce zan sai wayar 1 miliyan shine kake ce min ina facaka da kuɗi? Wai dan girman Allah me yasa Alhaji kake da mita? Ba ka ganin zaman haƙurin da nake da kai? Menene common 1 miliyan a wajenka tsakani da Allah? Kana kusantar kabari amma tsakani da Allah kana son kuɗi?
Dilfa. Duniya babu wanda yake gaya min maganganu kullum kamar ki.
To ai kai kake jawowa, kai ka ja. Kai ba za ka kashe kuɗi ba kuma ba za ka bari a kashe maka ba. Haba sai mita.
To, babu dai wanda ya san gawar fari tsakanina da ke. Ciwo ba shi ne mutuwa ko tashi.
Amma dai an san waye fi kama da gawa. Kaga Alhaji, idan baka gode min ba da kasadar da na aure ka, bai kamata a ce ka dinga ganin gazawa ta ba gaskiya.
Dama aure na da kika yi ba na soyayya ba ne?
Sai dai ba za ka gaji da mita ba. Allah na gode ma.
Dilfa. Dilfa. To, ki kawo min ruwa in ta maganin.
Ina baka labarin Najuwa. Yarinya ce mai hankali da natsuwa, gashi tana girmama ni.
Ita ma a Ha FM ɗin take aiki?
It clearly shows that baka saurare na kwata-kwata.
To, ba ita ce yarinyar da kika ce tana zuwa wurinki domin koyon sanin makamar aiki na gabatarwa ba? Me ma kika ce sunanta? Nafisa, ko?
Yanzu mai haɗa sunan Najuwa da Nafisa? Hmm? Kawai baka saurare na, baka saurare na.
Ok, haka ne, Najuwa. Najuwa. Na tuna.
Anyways, as I was saying,
A shi Muhsin, kin tabbata ya yi addu'a kafin ya kwanta?
Baka taɓa tambaya ta haka ba, saboda ka san cewa kullum sai na sa shi addu'a kafin ya bacci. Me yasa yau ka tambaye ni?
Farida, ni fa ban da sha'awa a wannan labari da kike bani. In fact ma ni duk abin da ya haɗa dangantaka da gidan rediyo ko makamanta haka ko aiki ko abin da ya shafi wannan, Ba na son ma in ji zancen saboda abubuwan duk da suka faru. Shi yasa ni gaskiya ba na so. Amma ki riƙe labarin ki.
To shikenan, inda ka faɗa.
Me na ɓata rai kuma? Farida, akwai abin da nake so ki sani. A kullum rana ta Allah, son ki daɗa ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Ƙaunar ki daɗa haɓaka take a cikin raina. Ba ni da wani buri ko wani face wani abu da in gani face abin da ya shafi soyayyarki. Idona a buɗe yake ko a rufe, ina tafiye ne ko ina zaune ko ina tsaye. Ba abin da nake so illa na ga fuskarki, na ga murmushinki, na ga jin daɗinki, na ga annashuwarki, na ji muryarki. Wannan shine burina. Ƙaunarki ta cika ta haɓaka har nema take ta yi ambaliya ta kwaranyo a cikin zuciyata. Da gaske nake.
Ni ma ina son ka, mijina.
Ina son ki, Farida.
Kuma Allahn da ya haɗa mu ya fi mu son juna. Shi yasa insha Allahu sai dai mai rabawa idan ta zo raba mu.
Baki san wani abu, ni fa in son samu ne idan ta zo mutuwan nan fa gwara ta ɗebe mu gaba ɗaya. Ina. Ai ba na son wani daga cikin mai tafiya na da na sani.
Oh my God.
Eh, Ah, wannan ai shine magana ta gaskiya.
Za ka fara ko?
Ina da tsayayi.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. I like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
A to shigo mana, shigo mana. Ya shigo, shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah.
Sana kai musu kuɗin kuma na yi settling bills ɗin gabaki ɗaya.
Eh, amma ka samu ganin Umman Farida?
Eh, na samu ganinta. Ita ma na bawa kuɗin hannu da hannu.
Okay.
Ta ji daɗi sosai kuma ta yi godiya. Ta ma so a ce in ba ta lambar wayarka don saboda ta kira ka taimaka godiya. Kuma Ta ce in gaya maka inda so shine samu, za ta so ku samu ganawa da ita.
Amma ka ba ta lambar?
A'a, ban bata ba, saboda na san baka fiye so ana ba wa mutane lambar wayarka ba.
Amma ita ka karɓi nata ko?
Eh, na karɓa.
To yayi. Abin da za a yi shine ka tura min da lambar ta text.
Yes, sir.
Eh, zuwa gobe sai in je in gansu.
Okay, sir. Thank you, sir.
Me kake kallo ne?
Oh. Wai sir, ina tunani ne daman ita kuma Hajiya.
Shut up and get out, my friend.
Sorry, sir.
Ban sha muku togaciya akan cewa ku daina min katsalandan akan abin da ya shafi iyalina ba?
Ka gaya mana, sir. I'm sorry.
O kai ne mai kunnen ƙashi?
Ba haka ba ne, sir. Wallahi magana ce kawai ta fito daga bakina, but I'm sorry, sir.
Just get out.
Kenan. Na barar da sallama ta.
What nonsense.
Ya na ga kana ta haɗa rai, me ke faruwa ne?
Babu komai. Na'ima, wai kina da labarin Najuwa kuwa?
Bani da labarinta, ai tunda muka yi mata ƙoƙari ta watsa mana ƙasa a ido kawai na rabu da ita. Amma me yasa kake damuwa da maganar Najuwa ne? Yarinyar da bata damu da kanta ba, ta yaya mu za mu damu da ita? Eh? Ya kamata mu daina ɓata mu kanmu lokaci akan wannan yarinyar.
Na'ima, ba ɓata lokaci ba ne, ba za ki gane ba ne.
Kamar ya ba zan gane ba? Dan Allah ka ƙara mun maganar Najuwa, na gaji da sarawa kare ciyawa. Haba, ya kamata mu maida hankalinmu akan aiki ne kawai. Kaga lokacin program ya kusa, saura minti 5 kacal, ya kamata mu je ko?
Je ki kawai, ni ban jin daɗi.
Kamar ya ba za ka yi ba?
Ba fa ce miki na yi ba zan yi ba. Ce miki na yi ba na jin daɗi. Ki je ki program ɗinki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa. Ah, zauna.
Okay.
Zauna nan.
To. Bismillah. Ya aiki?
Alhamdulillah. Najuwa, ya ake ciki, menene labari?
Ai yanzu na riga na gama shiga jikin Farida sosai, saboda kin san ina zuwa lokaci bayan lokaci. To ta kai har idan ta ga bata ganni ba ma takan ɗau wayarta ta kira ni ta tambaye ni me ya faru kwana biyu bata ganni ba.
Allah. Aikinki yana kyau.
Ina ganin yanzu lokaci yayi da ya kamata mu fara duk abin da za mu yi.
Me kike ci na baka na zuba? Ki daina wani ɗaga hankalinki. Ina nan ina shirya mugun ƙulli na ne, ki ɗan jira ni kaɗan. Wai ma, kin taɓa ganin Habib ɗin ne?
Gaskiya ba mu taɓa haɗuwa da shi ba saboda baya dawowa gida da wuri.
Kin ga kuwa akwai sauran aiki. Ya kamata a ce ko sau ɗaya ne ku haɗu. Kin san yanzu me zaki? Kamata yayi ki jira irin lokutan nan da yake dawowa da rana. Ki gansa, idan ma baya dawowa da wuri, ki irin jinkirta ko da za ki kai dare domin ki gansa.
Na gane. Amma Hajiya, har yanzu ni a makance nake fa saboda wa'innan abubuwan. Ban san me kike so ki cimma ba akan Farida da ita da mijinta.
Kina da yawan tambaya. Kar ki wani damu. Amma ina so ki sani ba abu mai kyau nake ƙulla musu ba. Ina ƙulla musu mugun nufi ne da mugun sharri.
Ina so in tarwatsa musu farin cikin su ne gabaki ɗaya. In sa su a ƙunci da tashin hankali kamar yadda ya saka ni a baya.
Na fahimta. Zan yi ƙoƙarin ganin na haɗu da shi.
Ba damuwa. Ki ci gaba da abin da na tsara miki.
Wannan ba damuwa ba ne. Sai dai dama.
Dama me? Aljihunki ya yi ƙasa ko? Ki je za ki ga alert.
To shikenan. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Bari in tafi gida.
Ba komai, sai kin je ne.
To na gode. Sai an jima.
Najuwa.
Au, kai ne a nan dama?
Baki ganni ba ne kawai kin zo zaki wuce abinki?
Ni ban ma lura da kana nan gurin ba.
Ai tun ɗazu nake nan ina ta neman yaron da zan aika kira min ke, ban sami yaro ba. Sannan me ya samu wayanki ne? Tun jiya nake kira baya shiga.
Na canza layi ne.
Saboda me?
Haka kawai, amma akwai rashin son kada a dame ni a ciki.
Amma ba kya tunanin zaki iya losing opportunities da yawa?
Ba zan yi missing ɗin rabona ba. So, zan mayar da layin amma ba yanzu ba.
Okay, dama na zo mu tattauna wani magana mai mahimmanci.
Ina jin ka. Tun ɗazu ka yi shiru kuma baka ce komai ba.
Najuwa.
Na'am?
Najuwa, na damu da ki. Kuma na damu da rayuwarki. Kuma ina tausaya miki. A kullum da damuwarki da tunaninki nake kwana kuma nake wuni.
Na gode, Idris. Allah ya bar zumunci.
Najuwa, wayannan abubuwan sun taru sun yi yawa a cikin zuciyata. Har na ji na fara son ki ba tare da na sani ba.
Ah, ka ji ka fara so na? A matsayinka na wanda ya san rayuwata ciki da bai. Yanzu ashe dama baka kyamata, Idris?
Najuwa, ban da hujjan da zan kyamace ki. Domin kuwa ko a wurin mahaliccinmu ke ba abin kyama ba ce. Saboda kin yi nadaman abin da kika aikata har kina da na sani.
Shikenan. Ka bani wani lokaci, zan yi tunani akan haka.
Shikenan, zan jira ki. Amma da Allah Najuwa, kar ki tsawaita wurin tunanin.
Babu matsala. Ni zan shiga gida, sai ka ji daga gare ni.
Na gode.
To Allah ya bashi lafiya. Kamar yadda na gaya muku, akwai kuɗi da na ajiye, duk wani abu na buƙata in ya taso sai a yi amfani da shi, babu wata matsala.
To mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Baka dai gajiya da ɗawainiyan nan.
Haba Umma, ai yi wa kai ne. Kuma alhamdulillah, ai Farida ta cancanci abin da ya fi haka ma. Mu dai Allah Ubangiji ya ba mu sa'a kawai.
Ina ma a ce tuntuni ka bayyana. Ko da koyaushe Allah yana iya canja al'amarinsa domin shi mudabbir al'amri ne.
Gaskiya ne. Ai shi sa aka ce ba a so bawa ya yanke tsammani.
Gaskiya ne. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu Allah zai cika maka burinka.
Amin ya rabbi. Fatan mu dai Allah ya ba wa baba lafiya.
Amin, amin ya Allah. Ka kwantar da hankalinka. Ni na san abin da zan yi. Insha Allahu sai burinka ya cika.
So na gode. Na gode. Ni zan koma.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya bashi lafiya.
A sauka lafiya.
Bacci ya ɗauke shi.
Yana bacci.
To a gaya masa na.
Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
A sauka lafiya.
Yawa.
Mun gode.
Ni dai har abada ba zan daina maka nasiha ba akan wannan al'amari. Ya kamata a ce ka haƙura. Yanda Allah ya nuna maka rashin yiwuwar wannan al'amari, amma ka dage, ka cije sai ka yi, ko ana so ko ba a so, dokta.
Idan ban auri Farida ba, komai nawa zai iya lalacewa. Komai. Saboda yawan tunaninta ma ba zai bani na taɓuka wani abin alkhairi ba.
Haba dokta. Allah na sanar da motsinka da rayuwarka, kai har abin da ke cikin zuciyarka Allah na sani. Don haka wannan abin ba alheri ba ne.
Ina ganin lokaci ya da zan daina shawara da kai.
Ni kuma ba zan daina gaya maka gaskiya ba.
Ba ka son kwanciyar hankali na.
To shikenan, tunda haka kake so, yaushe za ka je New York din ne?
Wai Lukman, ya za mu dinga haka da kai ne? Na sha faɗa maka cewa ba na son wannan magana. Ba na son wannan zancen. Me yasa kake damun da ita?
Ina ganin idan kika yi amfani da shawarwarin da na baki, kika yi putting ɗinsu into practice, insha Allah za su taimake ki.
Na gode sosai anti, ba ƙaramin ƙaruwa na yi da shawarwarin da kika bani ba. So mun tattauna abubuwa da yawa. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce na koma bakin aikina.
Ha? Ya kike magana kamar wata wacce ta gama abin da take yi tana so za ta tafi?
To me ya rage, Anti Farida? Ai dama abin da ya kawo ni don na kwashi ilimi kuma na kwasa. So ya kamata a ce na ɗan ɗauke ƙafa saboda ina ganin ina ɗan takura miki. Ina shiga rayuwarki da yawa.
Ni na ce miki kina takura min? Kin ga, ki ɗauka nan kaman gidan 'yar uwarki kike zuwa, kaman gidanku ne. Duk lokacin da kika ga kina so ki zo, kawai ki zo.
To shikenan.
Ni sister ki ce.
Shikenan, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ya kamata a ce na lallaɓa kafin mijinki ya dawo.
Habib baya dawowa sai dare. Kin ga, Najuwa. Ina so daga nan zuwa wata ɗaya in fara jin muryanki a High FM.
To, insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka, amma ai kin ga zai wahala Anti Shamsiya ta karɓe ni.
Shamsiya tana da yafiya. Zan yi mata magana. Insha Allahu za ta karɓe ki.
To, amma fa kin san ba fa rabuwar arziki muka yi ba.
Shamsiya fa tana da hankali. Ba na tunanin za ta ɗauke ki da laifin da ya riga ya wuce. Ya riga ya wuce ya I will speak to her.
To, Allah Ubangiji ya sa ta amince. Ni kuma na yi alƙawari in dai har na koma to zan zama tamkar sabuwar ma'aikaciyar da ba su taɓa gani ba.
Allah ya sa.
To amin ya rabbil alamina, na gode sosai.
Gaskiya da alamun ciwon nan na shafi ƙarfin asibitin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya.
Sai ina kuma, dokta?
To, gaskiya dai zan yi referral ɗin kuɗi daga cikin asibitocin da ke ƙasar nan. Amma inda son samu ne, Hajiya, a fidda shi waje.
Waje fa ka ce, likita?
Ƙwarai da gaske.
To ai ko sai dai wajen ɗakin nan. Domin ina muka ga kuɗin zuwa waje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Malam. Inna lillahi.
A'a, Muhsin, ina momin taka take?
Ba ta nan, ta tafi asibiti, amma ta ce min za ta dawo ba ta jima ba.
Ok, to yanzu kai kaɗai kenan a cikin gida?
Eh, ni kaɗai.
A to, ba damuwa, bari in shiga in jira ta. Na san dai ba za ta wani jima ba ba ta dawo ba. In ya so na taya ka fira ko? Bismillah. Malam Muhsin. Ashe kai kaɗai a cikin gidan. To ya makaranta? Kana lafiya ko? Da yake ka saba zama kai kaɗai, baka jin wani abu? Mm? Kana ƙoƙari sosai. Ba dai yaro yake iya zama ya zauna a cikin gida shi kaɗai ba iyayensa ba sa nan.
Ok, na ga gurin je in kwanta.
Au, za ka je ka kwanta? Ok, ba dai ka ce ba za ta jima ba za ta dawo ko?
Eh.
To ni zan jira ta. Aha.
Amarya, amaryar sai miyo daidaitawa. Amaryar lalle amarya. Amaryar lalle amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ta babu guri na
Hajiya, muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma ƙauye ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle amarya.